Zaɓen satin da ya wuce, mun ga yanda jami'an jam'iyyar APC, tun daga kan shugaban ƙaramar hukuma har zuwa ciyaman na fati na APC na ƙaramar hukumar Jibiya da duk maƙarrabansu, suka koma agent, suka je collation center suka zauna, baccin agent biyu da aka sharɗanta suna ansa sakamako ko suna ƙididdige sakamako na jam'iyyu. To dukkansu sun wa'annan da na kirawo da maƙarrabansu suka zama agent, suka je collation center. To shi yasa nake kira ga al'ummar Jibiya, kowa sai ya zama agent wannan zaɓen da zai wakilta. Shi yasa na ce a taho runwa, a baro runwa, a zo mazaɓa, daga mazaɓa a zo local government. Mai dokar bacci bai gyangyaɗi, kuma an ce charity begins at home. Idan shugaban ƙaramar hukuma da ciyaman na fati za su zama agent, to ban ga yanda za a yi sauran maƙarraban a sauran jam'iyyu na 'yan adawa su ma duka ba za su zama ba a agent masu ansa sakamako. Tunda haka suke so a yi, to ina kira ga kowa da kowa, kowa ya zo collation center shi ma ya zama agent, domin ba za mu yadda ba su sake yin abin da suka yi mamu a wancan zaɓen na ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Jibiya da Kaita, wato Honorable Musa Lawal Jibiya. To don haka jama'a, ina ƙara kiran ku, kowa ya hito. Idan aka hito aka jefa ƙuri'a, a tsaya. Idan aka tsaya, a jira. Idan aka jira, a faɗa. Idan aka faɗa, a raka tun daga runwa, mazaɓa har zuwa collation center, domin tabbatar da abin da muka zaɓa shi aka sanar mamu. To da farko ina so in yi amfani da wannan dama in yi godiya matuƙar gaya ga al'ummar garin Jibiya da kewaye bisa goyon baya da suka bamu, musamman a 'ya'yan jam'iyyar PDP da mutanen garin Jibiya, wajen hitowa ƙwansu da kwalkwatarsu domin kaɗa ma wannan jam'iyya tamu mai albarka. Kuma ina so in ƙara godiya matuƙar gaya yanda suka hito suka kaɗa wannan ƙuri'a, kuma suka nuna cewa wannan jam'iyya ta PDP ita suke yi, kuma ita za su ci gaba da yi. So insha Allahu ina ƙara kira ga wannan al'umma kada su yi ƙasa a gwiwa wannan Asabar da ke zuwa, su ƙara fitowa domin ainihin sake kaɗa ma wannan jam'iyya tamu ta PDP, musamman 'yan takarkarinmu da muke da su, wato Honorable Nura Yunusa Oga da kuma ɗan takarar gwamnan mu, Distinguished Senator Yakubu Lado Ɗanmarke, wanda insha Allahu za a kaɗa musu ƙuri'a kuma a maido su matsayin zaɓaɓɓi da za su jagoranci a wannan jiha tamu da ƙaramar hukuma tamu. So kuma kamar yadda aka yi wancan zaɓe, lallai 'yan Jibiya sun nuna su ɗiya ne, kuma an masu kan kara sun yi na icce, domin sun tabbatar da cewa kamar yadda wannan gwamnati ta je ta rufe bodoji, wanda shi ne ya jaza ainihin kulle gidajen mai, sai ƙalilan guda biyu aka bari, wanda ya jawo kaya ma idan za a shigo da su yanzu a garin Jibiya, tun daga sukari, tun daga shinkafa, aya da dabino, wanda harkoki ne da aka saba yi. So yanzu har an maida kamar Jibiya ba garin Jibiya ba Nijeriya ba ce, har sai an dinga ɗaukar wani abu ana bada. So 'yan Jibiya lalle sun nuna cewa su ɗiya ne, domin ba su yadda da wannan tsari ba. Shi yasa har suka hito suka zaɓi Honorable Musa Lawal Jibiya da kuma ɗan takararmu na sanata, Sanata Sirajo Aminu Maƙera, da kuma ɗan takarar shugaban ƙasa mai girma Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa. So kada su yi ƙasa a gwiwa, su ƙara hitowa wannan karan domin ainihin tabbatar da wannan cewa ita wannan jam'iyya dai ita suke yi. Duba da matsalolin da garin Jibiya ya samu kanshi, tun daga matsalar tsaro wadda ita ta haifa mana ainihin samun 'yan gudun hijira, wanda a tarihin garin Jibiya da kewayen shi ba mu taɓa samun irin wannan matsala ba kamar ta wannan lokaci. Wanda wannan ba nan kaɗai ya tsaya ba, an samu matsaltsaloli na rashin yin noma Da kiwo, wanda in ka cire kasuwanci shine abu na biyu wanda 'yan Jibiya suka dogara da shi. So kuma ba nan wannan gwamnatin ta tsaya ga gazawarta ba, tun daga maganar kasa biyan kuɗin makaranta ga ɗalibai da kuma ainihin wadata asibitoci da magani. Wannan abubuwan ita gwamnati dama amfaninta domin ta kare tsaro ne da kuma ba da walwala da jin daɗin al'umma. So ita wannan gwamnati ta APC ta gaza yin wannan abun. So shi yasa muke ƙara kira ga 'yan Jibiya. Wancan sati da ya wuce sun nuna sun mai da saƙon da jam'iyyar APC ta basu, kuma wannan sati ma su ƙara hitowa domin ainihin mai da wannan saƙo ga jam'iyyar APC, tunda sun zo sun kasa yin abin da ya kamata, so a canza su a kawo wasu. Kowa ya sani lokacin da jam'iyyar PDP take mulki a shekarun baya, ana kawo takin zamani, ana zuwa gona, ana zuwa kiwo, 'yan kasuwanmu suna samun shiga ƙasar da muke maƙwabtaka da ita ta Nijar suna harkokinsu. Amma yanzu zuwan wannan gwamnatin ta tsaida mutanenmu da yawa, mutanenmu sun zama ba su da abin yi. So shi yasa muke ƙara kira ga al'ummar Jibiya, lalle su ƙara hitowa domin su canza wannan gwamnati, gwamnatin APC, su zaɓi Honorable Nura Inusa Jibiya domin ya wakilce su a majalisar jiha, tare da kuma a Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke da mataimakin shi Architect Ahmed Aminu Yar'Adua, domin su zama jagorori a wannan gwamnati ta jihar Katsina, domin kamar cikin ƙudure-ƙudurensu na kawo wannan matsalar tsaro. Domin shi mun ga wancan ɗan takarar na waccan jam'iyyar ya hito yana cewa zai ci gaba daga abin da ita wannan gwamnatin ta Gwamna Aminu Bello Masari ta tsaya. Wato shi ma kenan zai shiga daji, sai ya gama shiga daji ya hito, sai ya zo ya ce ba zai iya maganin tsaro ba, al'umma su je su tsare kansu da kansu, ko kuma al'umma su nemi bakan danƙo su je su kare kansu, ko kuma harkar tsaron nan ta yi ƙarfin shi ba zai iya ba. To wannan tabbacin da ita wannan gwamnati ta APC ta Gwamna Aminu Bello Masari da ɗan takarar shi suke badawa, na san 'yan al'ummar garin Jibiya ba za su lamunta da shi ba, kuma za su hito domin ainihin su canza wannan gwamnati, domin ba ta haifa masu ɗa mai ido ba. Kuma mun ga wata sabuwar yaudara da ita wannan gwamnati ta zo da ita, wanda mun sani 2015 ba su ba kowa komi ba, ba su ma da abin da za su ba da aka zaɓe su. Amma saboda yanzu sun sa mutane ƙangi na rayuwa, sun taho suna ba da taliya da wata atamfa ta roba da ma shinkafa wanda ake masu kira da 'yan COVID, wato kayan COVID, wanda kaya ne wanda tun lokacin da aka yi wannan cuta ta COVID aka kawo su domin a tallafa ma mutane, ba su bada ba. Kuma yanzu sun hidda kuɗaɗe daga cikin akawunt na ƙananan hukumomi, sun sau kaya domin su zo su sayi mutane. To na san dai ko ana sayan kowa ba za a sayi ɗan Jibiya ba. Ɗan Jibiya ba baƙon ganin taliya ba ne, ɗan Jibiya ba baƙon shinkafa ba ne, tun daga ta gida har Caroline sun santa. Kuma 'yan Jibiya ba baƙin atamfa ba ne. A 'yan Jibiya gizina suke sawa ma ba atamfa ba, da kuma Holland da kuma wannan Cote d'Ivoire. So saboda haka wannan yaudarar na san ba za ta yi tasiri ba. Idan sun kawo maku kaya, ku anshi kayan, kuma za ku je kamar yadda kuka yi wancan satin ku zaɓi abin da kuke buƙata. Kuma wannan ba shi kaɗai ba, ita wannan gwamnatin ta taho da wasu alamomi ko kuma ta taho da wani guri na tsoratar da mutane tun daga ma'aikata cewa idan ba su zaɓe ta ba za ta kore su ko ta canza masu wurin aiki, ko kuma tana so ta yi amfani da ainihin uwayenmu a masu sarakunan gargajiya ta sa su. So su uwayenmu mun san zama muna zaune lahiya da su, kuma ba za su shiga wannan harkar siyasar ba, domin za a yi siyasa a yi a gama kuma a bar su tare da al'ummarsu. Kuma su sun san abin da al'ummarsu suke so, so saboda haka za su ba al'ummarsu su yi ra'ayinsu. Shi ma ma'aikaci ba wata doka da ta zo ta ce sai an tilasta mashi ya yi abin da Ba shi yake so ba. A lokacin baya ba wanda ya tilasta wa ma'aikaci, amma su yanzu saboda ba su da abin da Bature ke cewa confidence, saboda ba su kyautata ma mutane ba, saboda ba su yi abin da ya dace ba, shi yasa suka hito da wannan ta sayan ƙuri'a, ba da kuɗi da tsoratarwa da jami'an tsaro da ainihin amfani da shugabannin al'umma domin su tirsasa masu su je su yi wannan abu. Kamar yadda na san al'ummar Jibiya, ba wanda zai tirsasa masu kuma ba wanda zai sa su su yi abin da ba shi ba ne, domin dai APC ba ta yi masu da kyau ba, kuma saƙon da ta ba su shi ne za su ba su. Da haka muke kiran al'ummar garin Jibiya, wannan zaɓe da za a yi na ranar Asabar zaɓe ne wanda muke ganin kamar jihadi ne. Ina so in yi amfani da wannan dama in kirawo musamman matasa cewa duk wanda zai hito ranar Asabar ya ɗauko abin sallar shi ya taho da ita, ya samu ya dafa abincin shi na rana ya taho da shi, a zo ainihin rumfa a tsaya a kaɗa ƙuri'a, babu inda za a je, a tsaya nan a jira a tabbatar da abin da aka zaɓa an aiwatar da shi. Daga nan kowa ya tashi, ko sallah za a yi wasu, shi yasa nace a taho da abin sallah, wasu su tsaya su yi sallah, wasu su jira, wasu su dawo. A gama yin zaɓe daga rumfa mu ɗunguma zuwa mazaɓu, wato ward ward. Idan an gama daga mazaɓu, daga nan mu wuce local government collation domin mu tabbatar da abin da muka zaɓa. Dimokuraɗiyya ce, ba faɗa ba ne, a'a, ra'ayinmu ne, kuma neman haƙƙi wajibi ne. So saboda haka matasa a hito a tsaya, babu inda za a je ran nan, mu yi sacrifice ranar domin mu kaɗa abin da muka ƙuri'anmu, kuma mu tabbatar da abin da muka kaɗa ya kai an tabbatar da shi, domin muna ganin cewa suna ta surutai, kamar yadda muka ɗauka surutai ne da ainihin bige-bige da suna razane, suna cewa ko ta halin ƙaƙa sai sun kawo wannan ɗan takara nasu, ko ba singileti ko mutum nawa ya zaɓa za su je su yi declaring. Muna so mu ga wanda bai da al'umma ya yi wannan abin da yake so ya gani. Muna jin suna cewa za su yi zaɓe irin na local government. To in ba su san doka ba da yawan su, mu mun santa, za mu bi doka, za mu je mu fita mu kaɗa ƙuri'anmu, mu jira, mu tsaya, mu tsare, mu raka, mu jira, mu tabbatar da abin da aka zaɓa an tabbatar da shi. Na san al'ummar garin Jibiya suna wannan ƙudurinsu ne, niyyar su ce, kuma ina ƙara kira a hito a yi wannan zaɓe. A zaɓi Nura Inusa Jibiya Oga matsayin ɗan majalisa na jiha, a zaɓi Sanata Yakubu Lado Ɗanmarke, domin ɗan siyasa ne wanda ya fara siyasa tun daga ƙasa, wanda ya yi kansila, ya yi shugaban ƙaramar hukuma, ya yi ɗan majalisar tarayya, ya yi sanata. To ya san ɗan siyasa na ƙasa, ya san na sama. Ba mu bar shi a haka ba, an kawo mashi mataimaki ƙwararre ɗan boko wanda ya san aikin gwamnati, wanda ya yi darakta, ya perm sec, wato Architect Ahmed Aminu Yar'Adua, domin su haɗa ƙarhi da ƙarhe su jagoranci jihar Katsina, su kawo ma jihar Katsina ci gaba tun daga wurin harkar ilimi, tun daga harkar lahiya, tun daga harkar kasuwancinmu, tun daga abin da ya fi damun mu, harkar tsaro, wanda sun yi tabbaci insha Allahu cikin kwana 100 za a ga canjin tsaro. Ba mutane ba ne da za su je wurin harkar tsaro su dawo su ce ba su iya yin tsaro, ko a ɗauki kwari da baka ko baka a je a kare kansu. Muna masu kyakkyawan fata, kuma bi iznillahi ta'ala za a zaɓe su, kuma za su zamanto jagorori na gari. Za mu taya su da addu'a da shawarwari domin ganin cewa sun yi delivering, sun ainihin ɗaga darajar Katsina fiye da wadda take ciki yanzu, wadda jam'iyyar APC ta zo ta wargaje.